Labari na 104. Ramin mugunta. Ɗanladi wani bakanike ne da aka yi a garin Ɗan Sadau, wanda a kullum wurinsa cike yake da jama'a masu kawo gyara don irin ƙwarewarsa. Yana kiwon wani kare mai launin ƙasa amma da ratsin baƙi a jikinsa. Sun shaƙu da karen nan nasa matuƙa ta yadda babu abin da zai sa karen nan ya yi bai yi ba. A tare suke zuwa gareji wurin sana'arsa, kuma a tare suke komawa gida. Wata rana wasu mutane biyu suka zo wurin Ɗanladi suna neman yin wani abu mai ban mamaki wanda duk mai lafiyayyar zuciya ba zai aminta da shi ba. Wai suna neman kare mai launi irin na karen Ɗanladi don su cusa masa wata laya a baki su ɗaure sannan su ƙona shi da ransa. Idan ya mutu sai su tafi da layar su kai ma bokansu ya haɗa musu wani magani. Suka kuma yi tayin kuɗi masu yawa inda ya amince ya ba su haɗin kai. Duk waɗanda suke wurin sai suka shawarci Ɗanladi kada ya cuci wannan karen nasa ta hanyar kashe shi kisan gilla bisa zalunci don biyan buƙatar wasu, amma ina, kuɗi sun rufe masa idanu. Haka ya kira karen nan nasa ya sheƙo da gudu, bai san irin wainar da ake toyawa ba, ya kuwa riƙe shi har waɗannan mutane marasa imani suka cusa masa layar su, suka ɗaura bakinsa, suka babbake shi, sannan suka cire layar su, suka sallami Ɗanladi suka tafiyar su. Ina ya Allah, babu ya Allah, ba a fi kwanaki 7 ba sai Ɗanladi ya kwanta ƙarƙashin wata mota yana gyara kamar yadda ya saba. Bayan ya ɗaura ta akan irin ƙarfen nan da kanikawa suke ɗaga mota da shi, sai ƙarfen ya goce bai sani ba. Jikin motar nan kuwa ya sauka a gaba ɗaya akan ƙirjin Ɗanladi kusa da tankin mai wanda yake cike da man fetur. Kafin a kawo agaji kawai sai ga wuta ya tashi but, ta fara ci bal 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 bal, babu wanda ya isa kusa gare ta, sai kururuwan Ɗanladi ake ji yana ihu babu mai iya cetonsa. A nan inda ya ƙona amintaccen karensa, nan ne dai Allah ya kama shi kuma ya azaba irin wadda ya yi wa karen nan nasa. Darussa. Kada ka yi zalunci ko da kuwa ga dabba ne, halittu duk bayin Allah ne kuma Allah baya son zalunci. Cuta duka tana da hatsari, amma babu kamar cutarwar wanda ya amince maka. Kwaɗayi mabuɗin wahala, inda kwaɗayi wata rana sai a sha duka.